وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Dukan godiya ta tabbata daga Sarki Allah, wanda yake shine mahaliccin komi da kowa, wanda yake kaddara al'amura kamar yadda ya so. A yau ma ya kaddare sake mu da ku a wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa, ba don komai ba sai domin amsa tambayoyinku a nan filin fatawa, wanda ita dai fatawa kowa ya sani kafa ce wacce take ta isar da saƙon Allah cikin sauƙi don a bauta ma Allah bisa ilimi. Da haka muke gayyato malamai nau'i daban-daban don amsa tambayoyin nan naku. To alhamdulillahi, yau ma Allah ya kaddari muna tare da Malam Abubakar Muktar a wannan zaure nawa mai albarka. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi.
Barka da isowa wannan fili mai albarka.
Barkanka dai.
To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba malam, ba tare da ɓata lokaci ba, ga tambayoyi nan birjik, Allah ya ba mu ikon amsa su lafiya.
Amin.
A ta farko, assalamu alaikum zauren Wisal Fatawa, ina muku fatan alkhairi. Malam, yaya matsayin ɗaga hannu don yin addu'a bayan sallar farilla? Wasu sun ce ba sunna ba ne, mai matsayinsa?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daga hannu don yin addu'a bayan sallah ya danganta da yaushe mutum ya daga.
Na'am.
Idan daga sallamewanka ka daga hannu ka yi addu'a, to wannan ka yi saɓanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Domin idan ya sallame ba daga hannu yake addu'a ba, akwai zikirin da yake yi bayan an sallame sallah: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, da sauran wasu zikiri da yake yi.
Na'am. Haka.
Zai yi su ya gama su, suna ɗaukar mintoci.
Na'am.
To sannan wannan shine aka ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi yana yi. Idan mutum ya canja muhallin wannan zikirin sai ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, to sai a ce bai daidai ba, ya yi saɓanin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ko maimakon a yi wannan zikirin sai mutum ya tashi ya kama nafila kamar yadda wasu suke yi, shi ma saɓanin sunan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
In ya sallame sallah ba nafila yake yi ba da kai tsaye, kuma ba addu'a yake ba kai tsaye, zikiri yake yi.
Na'am.
Akwai zikirin da ya zo yana yi. To idan wannan zikirin ka yi shi ka gama, to nan kuma kana da daman ka yi addu'anka. Idan ka yi, ka yi tafi mahalliha, ba za a ce ka yi bidi'a ba.
Na'am.
Kuma wannan Ibn Qayyim ya tabbatar da wannan cikin Zadul Ma'ad, ya kawo dalili a kansa cewa idan mutum ya gama dukkan wa'annan ayyukan da ake yi, to zai iya ɗaga hannu ya addu'ansa, babu dalilin da ya hana.
Na'am.
Kuma Ibn Uthaymin ya ce ai addu'a kala uku ne: akwai wurin da aka ce ka yi addu'a, akwai inda aka hana ka yi, akwai kuma inda ba a ce ka yi ba kar ka yi. Ya ce to inda ba a ce ka yi ba, ba a ce kar ka yi nan ba, to ya halatta a yi, domin a buɗe yake.
Na'am.
Ce to bayan sallah yana daga cikin wuraren da aka buɗe, ba a ce ka yi ba, ba a ce kar ka yi ba, to dama addu'a kuma ba a sa mata lokaci ba, saboda haka za ka ɗaga hannu ka yi addu'arka.
Haka dai. Na'am.
Wannan idan mutum shi kaɗai yake sallah, in shi kaɗai yake addu'an kai, afuwan, za ka yi addu'an ka kai kaɗai bayan sallah, bayan ka yi dukkan wa'annan zikirorin, to ya halatta ka ɗaga hannu ka yi addu'a.
Haka. Na'am. Na'am.
Amma irin addu'an da ake a jam'i, kamar an gama sallah liman ya ce a yi addu'a a jama'a, kawo salati annabi 10 ko makamancin wannan, to irin wannan addu'an Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa a yi ta kullum kullum bidi'a ne.
Na'am. Haka. Na'am.
Saboda ba a samu manzon Allah sallallahu bayan sallolinsa Yana cewa jama'a mu yi addu'a ba. To amma idan wata ran ta kama sai wani abu ya faru a gari, to ya halatta ku yi addu'a jam'i bayan sallah.
Haka. Na'am.
Kamar a ce wata annoba ta ɓarke, amai da gudawa a gari, bayan sallama sai liman ya ce to mu yi addu'a Allah ya yi mana wannan masifa din.
Eh, haka. Haka dai.
Sai a haɗu a yi addu'a, liman na addu'a ana cewa amin amin, ko wani mutum daban. Ko kuma wani masifa ya tinkare ku, ko rashin tsaro ko rashin zaman lafiya ko fari babu ruwa, duka wannan za a yi yin addu'a cikin jam'i bayan sallah.
Mm.
To amma kar ya zama na kullum kullum za a dinga yi. Ya ce mu dawaman nan shine bidi'a, kullum kullum a dinga yin nan, kowace sallah sai an yi addu'a.
Haka.
Ta wannan in ka duba cikin littattafai magabata ba za ka samu wannan sunnar ba, ko cikin hadisai ko Qur'ani ko littattafan fiqh ba za a ce yana daga cikin sunnonin sallah bayan sallah ayi addu'a na jam'i ba, ko cikin sunnonin jam'i sallan jama'a ba, babu wannan.
Haka dai. Mm. Mm. Haka.
Saboda haka idan ta kama ayi sai ayi, in ba ta kama ba kuma a bari.
Na'am.
Amma mutum shi akan kansa yayi sallah sai yake son yayi addu'a, sai mu ce to kayi zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayan sallama.
Eh. Na'am.
In kai kana da daman kai addu'an ka, ƙofa addu'a a buɗe take, wato ba ta da iyaka, koyaushe kaga dama za ka iya yi in ba su ɗaiɗaikun wurare da aka hana ka ba.
Mm. Haka.
Na'am.
Wato malam, da kai batun ba kullum za a yi wacce addu'a jami'i bayan sallah ba, amma an wani abu ya bujuro ana iya yi.
Na'am.
Akwai wani a ma'aikata su irin masallaci na wajen aiki ɗin nan.
Eh.
To sai aka samu jarabawa, albashin da aka sa biyan su 25 ga wata sun wuce 30 din, sun shiga wani watan shuru.
Mm. Eh, ba a biya wa.
To dama shi liman din ba wai ya saba kullum a yi addu'a din ba ne yau.
Ana yi ba ne.
Ran nan sai ya ce kai jama'a, a yi addu'a.
Eh. Eh. Ƙwarai.
Allah ya yi, Allah ya kawo sauƙi. Suna ɗaga hannu ana yin addu'a washe gari sai ga salari.
Allah sa biya albashi. To ka gani, to ka ga irin wannan addu'an babu laifi idan ta kama ne, buƙata ne ta sa a yi.
Allah ya sauko da shi. Haka. Mm, haka.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
To wannan kuma ya ce assalamu alaikum zauren Wisal, malam ga fatawata.
Na'am.
Na yi mafarki ina sallah. To wannan yana nuna menene ma'anarsa? Shi mafarki yau yana sallah?
To a wannan mafarki mai kyau ne ai, tunda baka yi mafarki kana sata ba ko kana shan giya ma.
Mm. Eh, haka dai.
Kawai abin da zaka, matakin da zaka ɗauka shine ka dage da yin sallah.
Na'am.
Kamar ana nuna maka sallah wani abu ne muhimmi.
Haka.
Sallah tana da muhimmanci don ita ce ginshiƙin abun nan addini.
Mm.
Sallah ita ce farkon abun da za yi wa mutum hisabi a kansa ranar alkiyama.
Na'am.
Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah.
Na'am.
Fa in wujidat tammatan qubila wasairu a'malihi wa in wujidat naqisatan ruddat wasairu a'malihi.
Na'am.
Farko abun da za yi wa mutum hisabi ranar alkiyama sallah. In an samu ta cika sai a karɓe ta da sauran ayyukan. In bata cika ba, ba za a karɓe ta kuma sauran ayyuka za a mayar wa mutum. To idan sallan farillanka bata cika ba, ana duba nafilanka. Ubangiji ta'ala zai ce unzuru li abdi hal lahu min nawafil, ku duba bawa na yana da nafilfilu. To kaga idan kana da nafilfilu sai a cika ta maka sallan farillan, sai a karɓi sauran ayyukan.
Mm.
To shi yasa mutum bai zai wasa da sallan farilla ba kuma bai zai wasa da sallan nafila ba, don nafila tana cika ta farilla kuma tana ɗaukaka darajar mutum a lahira.
Na'am. Na'am.
To wannan mafarkin da ka yi ka ɗauke shi cewa wani wa'azi aka maka, ana nuna maka muhimmancin sallah.
Na'am.
Bayan sallan farilla ɗin kana yin ta kuma kana yin ta a jam'i, musamman ka dinga yin ta a jam'i, sannan kuma ka dinga ƙarawa da nafilfilu, musamman nafilan dare.
Haka.
Wannan zai ɗaukaka darajanka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Na'am.
Tambayar shi ta biyu ce kuma idan mutum ya yi mafarkin ya yi wa ɗan uwan shi alkawari, to dole sai ya cika?
Ba dole ba ne sai ya cika. Don alƙawari a mafarki ba a hukunci da shi, ko kuma wani abu da aka yi a mafarki ba za a yi hukunci da shi ba.
Mm.
Saboda haka idan ka yi wa wani alƙawari a cikin mafarki, abun alkhairi ne kuma za ka iya yin sa, to yana da kyau ka yi shi in kana da daman yi.
Mm. Mm.
Domin ayyuka alkhairi ai ana buƙatan a dinga yin su. Wataƙila alƙawari ne na kyauta ko na sadaka ko na wani tallafi. To ai wannan kan ko baka yi mafarki ba dama abu ne da ake buƙatan ɗan uwa ya dinga taimaka ɗan uwansa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Na'am. Na'am.
Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa.
Mm.
Man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wanda ya yaye wa ɗan uwansa musulmi baƙin ciki na duniya, Allah zai yaye masa baƙin ciki na lahira.
Mm.
Man yassara ala muslimin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah.
Mm.
Wanda ya sauke wa musulmi a nan duniya, Allah zai sauƙaƙe masa a nan duniya da lahira gaba ɗaya. Saboda haka in kana da daman cika wannan alƙawarin ka cika, amma fa ba wajibi ba ne. In baka cika ba Allah bai zai tambaye ka ba, domin a mafarki ne ba a zahiri. Ai shi bai ma san ka masa wannan alƙawarin ba, da za ka tambaye shi ma bai san ma me kai ba.
Mm.
Saboda haka bai zai zama alƙawari ba insha Allah.
Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin.
To wannan tambaya ko mun same ta ce daga Ɗanlami Lepta ɗan Karfalla Street Jos. Ya ce malam, ya matsayin yin fitsari a tsaye?
Bai kamata ba, bai kamata mutum ya fitsari a tsaye ba, sai dai idan ya zama lalura. Wato ya zo a hadisi manzala sa suna ya fitsari a tsaye saboda lalura, kamar yadda ya inganta manzala in ta ila sibadati qaumin fa bala qa'iman, ya je juji na wasu mutane sai bawali a tsaye.
Na'am. Na'am.
To abin da sai malamai suka yi ta saɓani cewa me yasa yayi wannan fitsarin a tsaye ɗin. Wasu sun ce wani ciwo ne ya same shi a abun nan ɗinsa, a ƙasan gwiwansa haka.
Na'am. Na'am.
To wannan ciwon maganinsa shine kai fitsari a tsaye, kai fitsari a tsaye sai ka warke. Larabawa suna fitsari a tsaye don su warke daga wannan ciwon.
To.
Wasu suka ce saboda haka ne yayi wannan fitsarin.
Na'am.
Amma Ibn Qayyim ya ce a'a, ba wannan ba ne. Wasu suka ce abun da yasa saboda wurin akwai najasa, idan yayi fitsari a tsugune zai dinga fantsama masa yana dawo masa a jikinsa, sai yayi a tsaye saboda fitsarin kar ya dawo masa.
Na'am.
Wannan shine abin nan fassarar Malikiya, kuma Ibn Qayyim ya rinjayar da shi cewa yayi ne saboda kada ya ɓata tufafinsa ko ya ɓata jikinsa da najasa.
Na'am. Haka.
To idan lalura ta kama ka yi fitsari a tsaye don kar ka ɓata jikinka, ko kuma bai zai yiwu ka tsuguna a wurin ba saboda matsinsa, ba sai ka yi a tsayen ba.
Na'am. Na'am.
Amma asali kan fitsari a tsugune ake yi.
Na'am.
Shi yasa Aisha radiyallahu anha da aka ce mata manzon Allah sallallahu alaihi ya yi fitsari a tsaye, ta ce a'a, ita bata yadda ba. Ta ce man haddathaka annahu bala qa'iman fala tusaddiqu fa innahu ma kana yabulu illa qa'idan. Duk wanda ya ce maka manzo Allah sallallahu alaihi ya yi bawali a tsaye, ya yi fitsari a tsaye, kar ka gaskanta shi, baya fitsari sai a tsugune. Saboda me? Ita iya saninta, kuma ita matarsa ne, iya saninsa bata taba ganin manzo Allah ya yi fitsari a tsaye ba.
Ta.
To ya za ta yadda cewa ya yi a tsaye?
Gaskiya ka.
To amma tunda hadisin ya inganta ya yi din, amma asali shine a tsugune yake yi.
Eh. Haka dai.
To a tsugunon shine asali, yi a tsayen sai ya zama sai in ta kama ne.
Larura.
Kuma ya zo a hadisi isnadinsa bai inganta ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar la tabulanna qa'iman, kar ka yadda kai fitsari a tsaye. Yace daga nan ban sake yin fitsari a tsaye ba. Akwai wani hadisin thalathatu min al-jafa, abubuwa guda uku suna daga cikin wauta, sai aka ce an yabula rajulu qa'iman, mutum ya bawali yana tsaye. To kaga kenan nan akwai matsaloli guda biyu.
Haka.
Matsala ta farko, asali fitsari a tsugune ake yi. Na biyu kuma za a iya yi a tsaye a babin lalura ko babin buƙata, in kai a tsaye babu matsala.
Haka.
Matsala ta uku shine idan babu lalura sai kai fitsari a tsaye, to za mu duba a ina kai fitsarin. Idan a banɗaki ne kai kaɗai ba wanda ya ganka kai fitsarinka a tsaye, sai mu ce to ka yi abun da da ba shi ya kamata kai ba, da kai a tsugune ya fi, in dai ba buƙata ne ta sa kai a tsayen ba.
Eh, eh. Eh.
Amma babu alhaki, ba za a ce ka aikata haramun ba, sai dai a ce makaruhi kamar yadda wasu suka tafi a kai.
Na'am. Haka.
To amma idan a kan titi ka zo ka zare al'auranka ka yi fitsari a tsaye irin yadda kafurai suke yi, to sai mu ce ka aikata haramun saboda dalilai guda biyu.
Kawai. Na'am.
Dalili na farko, ka kwaikwayi waɗanda ba musulmi ba, su suke fitsari a tsaye a bakin titi.
Haka. Haka dai.
Kuma manzo Allah sama ya ce faman tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda yake kwaikwayon mutane yana cikin su.
Fahuwa.
To kaga bara ka so a tashe ka da kafurai ba.
Haka dai.
Na biyu kuma ka bayyanar da al'auranka, mutane sun gani daga nesa, kowa yana ganin al'auranka, kuma baya halatta mutum ya bari wani ya ga al'auransa.
Sosai. Haka dai. Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ifaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuk, ka kiyaye al'auranka, kar ka yadda wani ya gani sai matarka ko kuma abun da damanka ta mallaka, wato shine abin nan kuyangarka kenan.
Na'am.
Ya zo a wani hadisin la'anallahu nazira wa manzura ilai, Allah ya tsine wa wanda yake kallon al'auran wani da wanda kuma yake bari a kalli al'auransa.
Na'am.
To kaga bara ka bijiro da al'auranka akan titi ko ana wuce gani ina gani ba, wannan ba ɗabi'a ce irin ta musulmi ba.
Na'am.
To asali shine mutum ya kiyaye fitsari a tsaye har sai idon ta kama.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin amin.
Tambaya ta ga malam mun same ta mai ita daga Bashiru Alhaji Salga. Ya ce assalamu alaikum Wisal Hausa TV. Do Allah ku an min tambaya ta malam, wai da gaske annabi ya san gaibu?
To za mu iya cewa annabi ya san gaibun da Allah ya sanar da shi.
Na'am.
Amma bara mu ce annabi ya san gaibu ba, domin gaibu kam na Allah ne.
Na'am.
Wannan wani abu ne wanda Allah ya keɓanta da shi, Shine kawai ya san gaibu, kuma Allah yake alfahari da wannan.
Na'am.
Kuma ba wani wanda ya tarayya da shi a cikin sanin gaibu.
Mm.
Saboda Ubangiji ta ce qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah.
Na'am.
Babu wani wanda yake sammai ko yake kasai wanda ya san gaibu in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan ya keɓanta da shi kenan. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taqsibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Saboda haka Allah shine ya san mabuɗin gaibu gaba ɗaya suna wurinsa.
Mm.
Wa indahu mafatihul ghaib, shi kaɗai yake da mabuɗin gaibu.
Mm.
To a yau mutum ya zo ya ce manzala sa ya san gaibu, to ai kuma kamar ya rusa wasu ayoyi ne na Alƙur'ani. Shi yasa Aisha radiyallahu anha ta ce man haddathaka anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'lamu ma yakunu fil ghadi faqad a'zama ala Allahi al-firya.
Mm. Subhanallah.
Duk wanda ya ce maka manzo Allah ya san me zai faru gobe, to wannan yayi wa Allah ƙarya babba, yayi wa Allah babbar ƙarya.
Na'am.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi bai san gaibu ba.
Na'am.
Kuma dalilai da yawa suna nuna bai san gaibun ba.
Haka.
Daga ciki lokacin da aka yi wa Aisha ƙazafi, aka ce ta yi zina, aka dinga yaɗawa, ai manzo Allah sallallahu ya ƙaurace mata, ya rasa yadda zai yi.
Haka. Haka. Haka.
A ƙarshe har aka tura ta gida, ta je gida, aka dinga bugawa yota biyu, an kasa gane gaskiyar wannan magana.
Mm. Ah.
To inda manzo Allah sallallahu ya san gaibu, ai take sai ce ina ba ta yi zina ba, ƙarya ne, sharri ne, amma bai faɗa ba.
Gaskiya ka.
Har yake shawara da mata da sahabbansa, to yanzu ya zan yi da ita maganan Aisha ne, ya za ta yi?
Allah.
Wani daga cikin sahabbai, Abu Darda, ya ce haba ya Rasulallah, ya ce ai ko mu matanmu ba za mu tuhumi sun yi wannan abun ba, ballantana matarka.
Allah.
Yasa ce sai na Ali, yaya maganan Aisha, ya ga abun da aka ce? Sai ce masa to ai mata suna da yawa ya Rasulallah, ga mata da yawa aka iya canjawa. Wannan abu shi yasa ya zama ba sa shiri tsakaninsa da Aisha.
To.
To wannan abu ya kulle manzon Allah kai har sanda aka saukar da ayoyi guda 8 a cikin suratul Nur, aka tabbatar da cewa Aisha ba ta yi wannan abun ba. To kaga da ya san gaibu, da za a sha wannan wahalan?
A'a.
Ba za a sha ba. Aka zo waɗanda suka mata ƙazafin, aka zo aka musu bulala, bulalan ƙazafi.
Mm. Haka.
An yi tafiya, ana dawowa, aka tsaya za a huta wani wuri, tsakiyan Aisha ya ɓata wanda aronsa ta karɓo.
Mm. Mm.
Aka yi ta nema aka rasa, har lokacin sallah ya kuma babu ruwan alwala, lokacin kuma ba shar'anta taimama ba.
Mm.
Aka gaya Abubakar, Aisha ta tsare manzala sa suna ta hana mu tafiya, kuma gashi babu ruwa ga lokacin sallah.
Mm.
Manzala sa Aisha abin nan, sai na Abubakar ya zo ya samu Aisha, manzala yana kwance akan cinyanta yana ta zungurinta da sanda. Kin tsare mutane, kin hana mutane tafiya kan tsakiya, lokacin sallah ya babu ruwa. Ta ce ba abun da ya hana ni motsa sai dai don manzon Allah yana bacci a cinyata, ba na son ya tashi, motsa ya tashi. Shikenan daga baya da aka tashi za a tafi, aka ɗaga raƙumin Aisha, sai ga tsakiya nan a ƙasa, a sai raƙumi ne ya danne shi.
Nan ma da ya san gaibu.
To da manzala sa sama ya san gaibu, fi sabilillahi za a tsaya ana ɓata wannan lokacin?
Gaskiya. A'a, ina.
Kaga ba za a tsaya ba.
Kawai sai ba da labari ce ku duba wuri na.
To ka gani har aka saukar da ayan taimama, aka yi taimama, aka yi sallah, taimama ta farko da aka yi a duniya. To kaga wannan yana duka in ka duba irin wa'annan abubuwa daban-daban za su nuna maka manzo Allah sallama bai san gaibu ba, sai dai abun da Allah ya sanar da shi.
Na'am. Na'am.
In Allah ya sanar da shi kam dai sani, wanda tun da gaibun dama na Allah ne. Kuma Ubangiji ta ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada.
Haka dai. Mm.
Wato Allah ta'ala shine masanin gaibu, baya bayyana wani gaibunsa sai manzonsa wanda ya yarda da shi daga cikin manzonninsa.
Mm.
To kaga Allah yana sanar da manzon Allah gaibu, in ya sanar da shi sai ya faɗa.
Mm.
Misali, wata yana tafiya sai ya wuce kaburbura guda biyu, sai ce wa'annan kaburbura ana musu azaba, amma ba wani babban abu ba ne a ganin su suka yi aka musu azaba. Ɗayan annamimi ne, ɗayan kuma yana yin fitsari a inda ake ganin al'auransa, ko kuma in yayi fitsari baya kokkobewa, baya gama fitsarin sai mai da tufafinsa.
Subhan.
To kaga wannan a ce ka wuce kaburbura guda biyu ka ce ana musu azaba, ai gaibu ne.
Haka dai.
To Allah ne ya sanar da shi ana musu azaban sai ya faɗa.
Haka.
To duk wasu labarai da manzo Allah ya zake sanarwa na yake faɗa na gaibu, to Allah ne ya sanar da shi.
Eh, eh.
Shi yasa in Allah bai sanar da shi din ba kuma sai ya zama bai san shi ba, sai ka ga an yi abun an wuce shi, sai daga baya bayyana sai ba haka ba ne abun yake.
Na'am. Haka dai. Haka.
To wannan shi yake tabbatar da manzo Allah bai san gaibu ba.
Na'am.
Idan ko manzon Allah sallallahu alaihi bai san gaibu ba, ba wani wanda ya isa bugi ƙirji ko min wali takansa ko min shehuni takansa ya ce ya san gaibu, ko wani ya ce wani ya san gaibu, babu wannan.
Na'am. Hmm.
Gaibu na Allah ne subhanahu Wa ta'ala babu wani wanda ya sani sai Allah. Sai dai Allah yana yi wa manzanninsa wahayi, annabawansa ya musu wahayi, ya ba su labarin wani abu na gaibu kuma su gaya wa al'ummansu.
Na'am.
Idan suka gaya wa al'ummatansu, kaga shi kenan yanzu ya zama ba gaibu ba, an riga an san shi kenan.
Haka dai.
Gaibu ne amma Allah ne ya sanar da manzanninsa, su kuma suka gaya mana.
Sosai. Na'am.
Wannan ita ce magana ta gaskiya dangane da maganar sanin gaibu.
Na'am.
Na'am.
Wai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Tambaya ta gaba malam daga Alhaji Shehu mai magani Falis, yace assalamu alaikum malam, mai shari'a ta tanadawa 'yan matan da suke cin ado wasu hadda dafe-dafe su je ɗakin samarinsu da sunan sun je karɓar barka da sallah?
Wannan kuskure ne. 'Yan mata su dinga ado, ƙila ko hijabi ba za su sa ba, sannan su tafi wajen samarinsu suna kai musu wasu kayayyaki, a je a yi ta hira.
Na'am.
Kuma za ka samu galibi samarin ma ba masu auren su ba ne, ba masu neman su da aure.
Haka dai.
Kamar wani abun yayi ne ko alfahari ki kai wa ainihin saurayinki wani kyauta ranar sallah. Wannan kuskure ne, domin farko zai kalle ki, za ki kalle shi, haramun ne. Allah ta'ala ya umarni ki rintse namiji ya rintse idonsa kar ya kalli mace, mace ta rintse idon ta kar ta kalli namiji. Sannan za a je a yi ta surutu, ana jin daɗin magana da juna, ƙila har a taɓa juna ma. Wannan ƙofa ce ta ɓarna.
Na'am.
Amma idan saurayinki ne wanda zai aure ki, ko an riga an baki shi, an masa alƙawari za a aura miki shi, an yi baiko, kika dafa wani abinci ranar sallah kika aika masa, wannan babu laifi.
Na'am.
Ki aika masa, ki bawa wani ƙaninki ya kai masa.
Haka.
Saboda haka wannan an yi haka zumunci ne kamar yadda yake yi. Amma ke ki tashi ki je wurinsa, ai mu ba mu yadda idan mutum yana neman aure a ce yarinyan ta je ɗakinsa ba hira, saboda yana kawo kowace irin ɓarna. Shi dai ya zo gidan babanta, su zo su yi hiran inda ake ganin su, shine ba za a samu matsala ba.
Haka dai.
Amma ita take zuwa, to komai zai iya faruwa.
Sosai.
Ballantana ranar sallah 'yan mata sun yi kwalliya, kowace irin fitina za a iya samu. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai wannan tambayar mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, mutum ne ya yi wasa da wacce, wato mace wacce ba tashi ba, har ya fitar da maniyi, shi ma zina ne?
Zina ne mana. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce al'ainani tazniyani wa zinahuma nazar.
Na'am.
Ido yana yin abun nan zina, zinansa shine kallo.
Zina.
Sannan wal yadani tazniyani wa zinahuma badash. Wato abun nan hannaye guda biyu suna yin zina, zinansu shine tabawa. Ka kama wani, to yayi wasa da ita, ya taba ta da hannunsa.
Na'am. Haka dai.
Haka kafafuwa suna zina, zinansu shine tafiya. Yace wal qalbu yahwa wa yatamanna fa yusaddiqu dhalika aw yukadzib. Zuciya za ta je tana son abun, sai ko ta ƙaryata ta ƙi ko kuma ta gaskanta ta. Saboda haka hukuncin ka hukuncin kaman kayi zina ne, za a rubuta maka laifi ƙwarai da gaske, don bai halatta ka taɓa jikin mace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mutum ya sa hannunsa cikin naman alade da jinin ya cakuɓa hannunsa, ya fi masa sauƙi akan ya taɓa jikin mace wacce bata halatta masa ba. Saboda haka kuskure ne abun da kai, haramun ne, ka tuba ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma hanya ce ta zina.
Na'am.
Allah ta'ala kuma ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina kwata-kwata. Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Malam, za mu dakata a nan kasancewar za mu je hutun rabin lokaci. Jama'a masu kallon mu da saurare, za mu dan sarara, sai kuma idan muka dawo insha Allahu za mu ɗaura gare tambayoyinku nan. Allah ya amfanar da mu da ku gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.